Labarin wasanni a taskar Gizago. AFCON 2024, adadin kuɗin da Najeriya za ta samu idan ta ci kofi a yau. A yau Lahadi 11 ga watan biyu, hijira ta 2024, za a fafata gasar ƙarshe a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka a ƙasar Ivory Coast, inda Najeriya Super Eagles za su kara da takwararsu ta The Elephant na ƙasar Ivory Coast da misalin ƙarfe 9 na dare a yau. Shin ko kun san adadin kuɗin tukuici da waɗannan ƙungiyoyi za su samu idan sun kammala wannan gasa? Idan Allah ya sanya Najeriya ce ta ci wannan kofi, bayan wannan kofi na tarihi za su samu tukuicin na dala miliyan 7, wanda ya daidai da naira biliyan 10 da ɗoriya. Ita kuma ƙasar Ivory Coast da Elephant, idan su ne suka zo na biyu, za su samu tukuicin kuɗi na dala miliyan 4, wanda ya daidai da naira biliyan 5 da ɗoriya. Su kuma ƙasashe biyu da suka kai wasan kusa da na ƙarshe, wato na uku da na huɗu, wato ƙasar Afirka ta Kudu da ƙasar Democratic Republic of Congo, dukansu za su samu tukuicin dala miliyan 2.5, wanda ya daidai da naira biliyan 3 da ɗoriya. Gaskiya wannan wasa zai zama to wasa ne na tsaye da tsara, musamman ganin cewa Super Eagles sun taka rawar gani a baya, sannan kuma gashi ita ƙungiyar Ivory Coast ƙasa ce wadda ke mai masaukin baki, za su samu tagomashin 'yan kallo da kuma waɗanda su masu kururuwa sosai. Amma duk da haka ana sa ran cewa lallai ƙungiyar Super Eagles za su yi abin da ya dace a wannan wasa, kuma idan Allah ba su nasara su ɗauki wannan kofi. Shin ku a ganin ku wani fatan alheri za ku yi ma ita wannan ƙungiya ta Super Eagles a yau idan an zo wannan fafatawa ta ƙarshe a cikin wannan kofi na Afirka mai tsananin tarihi? Kada mu mance muna tare da 'yan wasa zarata kamar su Victor Osimhen da sauransu. Insha Allah muna sa ran cewa za a samu abin da ya dace. Allah ba da mai rabo